Assalamu alaikum warahmatullah. Insha Allahu yau za mu ɗaura karatunmu na ramli mataki na 10 da izinin Allah. Sannan kafin nan akwai littattafai waɗanda 'yan uwa suke tambaya. To, littattafan dai abin da ya kamata dai mutane su sani muna tura su ta WhatsApp ne. To, kaga littattafai dai insha Allahu kowane kala mutum yake so. To in Allah ya yarda zai same su, sai ya yi min magana a kan lambata ta WhatsApp 081 09 98 86 89. Insha Allahu in yana buƙatar siya yana iya yi min magana, insha Allahu sai ya zaɓi waɗanda yake so. Za mu ɗaura karatunmu a kan mataki na 10 a ɓangaren ramli kenan. ‘Yan uwa sai a ringa yi mana sharing ɗin karatun saboda ‘yan uwa su ringa amfana, sannan kuma a ringa yi mana comment da masha Allah ko kuma alhamdulillah saboda yana ƙara yaɗa bidiyon. Sannan abu na uku shine a ringa yi mana liking ɗin bidiyon saboda shi ma yana ƙara wa bidiyo tafiya. To, za mu yi bayani akan haruffan taurari. Wannan kar a lura da su. Na fara yi ne da maka, to kuma sai na ga gaskiya wajen ba zai ɗauka ba, domin in ka duba a nan taurari uku ake so a sa, kaga ba zai shiga ba. To shi yasa sai na yi amfani da biro. Za a ga yau na canja wa taurarin suna, ana yi fasali maimakon daga irin wannan, yanzu wannan kausaji ne, to kun gan shi a nan, kuma kun gan shi a nan, kausaji ne. To dole a ringa yi ana canjawa ‘yan uwa saboda wani waje za ka ga an yi maka kausaji haka, a wani waje kuma haka za ka ga an yi mai. To ka ga yana da kyau duka biyu ka san su. Kamar misalin wannan tauraron Nasara Dakila, za ka ga an yi haka. Ka gani a wani waje kuwa sai dai ka ga an yi haka. To ka ga yana da kyau mutane su sani. In an yi haka to ɗigo biyu ne, haka ɗigo ɗaya. An fahimce ni? To shi yasa yau na canjo da irin waɗannan. So wannan rahika ce, wannan inkis, wannan humra, wannan bayara, wannan nasara karija, wannan nasara dakila, wannan rayya, wannan sa'ili, wannan kausaji, wannan naƙiya, wannan ƙali dakili, wannan ƙabla karija, wannan jama'a, wannan isƙafi, wannan ijtima'i, wannan ɗariƙi. Abin da ake so ka sani shine wayannan abajada ali, wannan haruffan Ƙur'ani ne kaf wanda aka yi Ƙur'ani da su guda 28, su ne wannan huruful hija'iyya. To kowane shakali yana da harafin shi. Saboda haka abin da ake so ka haddace harafin kowanne. Wayannan su ne masu ɗaukar harafi biyu zuwa nan, sai wayannan suke ɗaukar ɗaɗɗaya. Rahika tana ɗaukan alif da fa, afu kenan. Inkis yana ɗaukan ba da sadi, ba su. Humra tana ɗaukan jin ƙarami da ƙafuwau, jaƙu. Wannan alif da hafs alifun, wannan ba ba'un, jin ƙarami jimun, dal dalun, ha babba ha'un, wau wawun, zera zayun ko, sai hasaɓe shine ha'un, ɗamusa hannu shine ɗa'un ko, sai ya ara shine ya'un, kaulasan kefun, lan ara lamun, mi ara mimun, lan ara, a wannan nu'ara ce, afuwa, wannan nu'ara ce ba lan ara ba, nunun kenan, wannan sinun, wannan ainun. Ga fa, ga sadi, ga ƙahuwau, wannan ƙafun ne, su suna mata ɗigo biyu a saman nan. Wannan ra, wannan shimun, shinun ko, da yake ba karatun hafs na yi ba. Wannan ta, wannan ca, wannan ha ƙarami, wannan zal, wannan radi, wannan zadi, wannan gambaki. To kowane shakali ga haruffan da yake ɗauka. Ka samu takarda kowanne ka rubuta shi, kai kuma idan ka tashi kowanne yanzu nan rahika ka yi haka, sai ka rubuta mata alif, ka rubuta fa, sai inkis ka zo ka zana shi a ƙasa haka. Kowanne ka ɗan ba da space tunda ka gani na mammatse, to amma kai in ka tashi rubutawa ka yi yadda za ka gane. Kowanne ga haruffan shi nan. Ana so ka haddace, dalili kuwa akwai hukuncin da za a bayar sai a ce ka duba gidajen kaza, ko kuma yanzu ba mun yi karatun nari da hawa'i da ma'i da turabi duka mun yi da ku ba, ka gani. To, Yanzu sai aka ce maka taurarin Ahaɗamu nari ne, sai aka barka. To wanne ne taurarin Ahaɗamu? Kaga ba za ka gane ba, dole sai ka san haruffan taurarin nan. Ko a ce ma Jaskasu ko a ce Dahala'u. Yanzu misali, an aka ce maka taurarin Ahaɗamu nari ne, kaga za ka ɗau A gashi nan alif, to kenan Rahika nari ne. Ha kaga za ka ɗau Nasara Karija, kenan shi ma nari ne. Ɗa za ka ɗau Kausaji, kenan shi ma nari ne. Mu za ka ɗau Mi'ara, jama'a, kenan shi ma nari ne. Kaga su huɗu sun fita a haɗamu. Ka gani? In aka ce ma taurarin Jaskasu su kuma hawa'i ne, kaga za ka ce ja, humra, za, rayya, ka, ƙali dakili, su, ijtima'i. An fahimce ni? To wannan shine amfanin karatun nan. Sannan kuma akwai hukunce-hukunce wanda dole sai ka san harafin tauraro kafin ka iya hukunci da shi. Saboda haka wannan shine matakinmu na 10. ‘Yan uwa, sai a riƙe harafin kowane tauraro. Kowane tauraro yana da harafin Ƙur'ani wanda yake wakilta. Insha Allah ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi. Kar a manta a yi mana sharing,